Alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala habibihi al-Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Wa ba'd. ‘Yan uwa masu albarka, muna gode wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu har muka kai waɗannan kwanaki masu albarka. Mu sani, ‘yan uwa masu albarka, cewa ayyamu tashrik, waɗanda idan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bar mana rayuwa, nan ba da dadewa ba za mu shiga cikinsu, kwanaki ne masu albarka, kwanaki ne na ci, kwanaki ne na sha, kwanaki ne na ambatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ciki akwai hadisi wanda Imam Muslim ya yi ruwayansa, rahimahullahu ta'ala, daga Nubaishat al-Hudhali radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Ayyamu tashriki ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi." Ayyamu tashrik ma'ana rana ta 11 da rana ta 12 da rana ta 13 na wannan wata mai alfarma, watan Zulhijja, su ne ake kira ayyamu tashrik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kwanaki uku kwanaki ne na ci, kwanaki ne na sha, kwanaki ne na ambatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Hamza dan Amru al-Aslami radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yi: "La tasumu hadhihi al-ayyama", kada ku yi azumin waɗannan kwanaki guda uku, kwanaki guda uku ma'ana ayyamu tashrik, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin, domin waɗannan kwanaki uku waɗanda suke biyowa ranar Idi kwanaki ne na ci, kwanaki ne na sha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani, kamar yadda kuma aka samu a cikin wasu daga cikin hadisai. Akwai hadisi har wa yau na Imam Ahmad, akwai hadisi na Abu Dawud rahimahumallahu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi magana kwatankwacin wannan. Don haka malamai suka ce waɗannan kwanaki ba a son a yi azumi a cikinsu. Wanda aka yardan ma yin azumi a cikinsu shine wannan da yake aikin haji na tamattu'i ko qiran kuma bai samu ainihin hadaya ba, shine aka yi ma rangwamen ya yi azumi a cikin waɗannan kwanaki, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Aisha. Don haka malamai suna ɗaukar waɗannan kwanaki, kwanaki ne wanda ake ci, ake sha a cikinsu, hakanan da ambatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Maganan azumi ma a cikin waɗannan kwanaki, malamai sun ce ba azumin tatawwu'i. Azumi na farilla na ramuwa ma malamai sun samu sabani dangane da rama su a cikin waɗannan kwanaki. Wa in kana zahirin hadisin ya nuna cewa an yi rangwame ga wanda yake aikin hajin tamattu'i ko kirani wanda bai samu hadaya ba, da zai iya yin azumi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. ‘Yan uwa masu albarka, kwanaki ne na ambatan Ubangiji. Ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu daga cikin tabi'ai sun koyar da mu kabbarbari wanda ake yi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, wanda waɗannan kwanakin wasu daga cikin malamai suka ce su ne Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake yin umarnin ambatansa a cikinsu, inda Allah yake cewa: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin." Ambatan Ubangiji ta'ala, yan uwa masu albarka, ya halasta a kowane lokaci, a kowane yini daga cikin yinin duniya, a kowane lokaci, amma a cikin waɗannan kwanaki ana ƙarfafa ambaton Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kuma ambaton Ubangijin ta'ala da muke magana a kansa a cikin waɗannan kwanaki shine abin da ya shafi kabbarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. A yawaita ambaton Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da waɗannan kalmomi na kabbarbari tun daga ainihin alfijiri, ma'ana asubahi na ranar Arfa, har zuwa ƙarshen ayyamu tashrik, ma'ana kwanaki 3 bayan sallah. Ku karantar da 'ya'yanku, ‘yan uwa masu albarka, ku karantar da matanku, ‘yan uwa masu albarka, ku karantar da kannanku, ku karantar da ‘yannanku, ku ingiza su akan wannan ambatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu shakka ambatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana samar wa zuciya natsuwa. Ubangiji ta'ala na cewa, "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kamar yadda yake cewa, ambatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala mafi falala, mafi tasiri, mafi amfani shine ambatan Ubangiji ta'alan da zuciya ya dace da alshe a cikinsa. Don haka musamman a nan waɗannan kabbarbarin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma, la ilaha illallah, babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma, walillahi alhamd, kuma godiya ta tabbata ga Allah. A duk lokacin da mutum yake karanta waɗannan kabbarbari, ya samu zuciyarsa yana hararo ma'anan wannan kabbarbarin. Kuma kowane bayan sallan farilla ana son mutum ya karanta waɗannan kabbarbari kamar yadda ya tabbata. Matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Maimuna radiyallahu anha, ta yi wannan kabbara a rana ta layya kamar yadda ya tabbata. Aban ibn Affan, kamar yadda ya tabbata daga Umar bin Abdul Aziz, Imam al-Bukhari aka yi riwaya cikin sahihinsa cewa sun karanta wannan kabbarbari a cikin masallatai, har mata ma sun karanta da su. Don haka wannan kabbarbarin ba bar mata ba a gefe, da maza da mata ana son kowanne daga cikin mu mu yi shi, kuma mu daga murya da shi. Mata, mu sassautar da muryarmu a duk lokacin da za a karanta waɗannan kabbarbari kowane bayan sallan farilla a cikin waɗannan kwanaki 3. Wasu daga cikin malamai sun kai wannan al'amarin matuka har sai da suka ce idan wanda ya yi sallan farilla ya manta bai ainihin tuna ya karanta wannan kabbarbarin ba, to in ya tuna ya karanta shi, ma damar ba samu lokaci mai tsawo tsakanin ainihin sallansa da lokacin da ya tuna ba. Wasu suna cewa ko da bai da alola, kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah subhanahu wataala a kowane lokacinsa. Don haka ko da alolan mai sallah ya karye, zai karanta wannan kabbarbari. Kuma yana da mahimmanci, yan uwa masu albarka, mu hararo ma'anan waɗannan kabbarbari ko wannan kabbarbari, wanda wannan kabbarbarin su ne malamai suke kira at-takbiru al-muqayyadu, wanda ya kayyade waɗannan kwanaki 3 kuma bayan kowane sallan farilla. Bayanai da yawa ya kamata a ce mun gabatar, amma saboda yanayin lokaci a nan ne za mu dakata. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aikin da abin da muke karantar da mu, kamar yadda muke roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin rayuwarmu. Da wannan ne kuma muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.